Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa. A wannan ke kawo muku tattaunawa da jaruman dambe, masu ruwan tsaki a harkar dambe, masu gidajen dambe da kuma 'yan kallon dambe. A wanda na san ba bako ba ne a gefe na, a kuma ba bako fuska ba ne ba. Ko a cikin satin an ta gani yadda yake ta ake tafiya rawa da shi. Ya buga cin ya bugo nan, ai sulhu ne ko dai a samu dai ne wajen neman mafita, abu tare a tsaye tare. Ka gabatar masu kallon da cikakken sunanka da kuma gaisuwa ga masoya.
Assalamu alaikum jama'ar duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. A sunana Jabir Sada, wanda aka sani a da harkar dambe Bigi Sokoto, sarkin yaƙin Kash Ankari, uban Amir da Amira.
Gurmaɗa kenan?
Na'am, Gurmaɗa.
Amma kun san Gurmaɗa kun jiki wannan shekarar?
To.
Kun ji ba daɗi? Ka san da wannan ne ko kuma a baka yadda ba?
Ni Abubakar Adam, ba za ka sa yan magana a baki na ba.
A tambaya ne ni.
Mu dai muka sa aka ji ba daɗi.
Kun ba da kashi kuke?
Na'am, insha Allah.
Bari mu koma gurin haɗa zallan da ake magana yanzu.
Na'am.
Kafin in ji kila ai tunanin ko za ka yi maja kila a zaman nan in iya siyo wa arewata ko kuma kudawa kai.
Waye?
A'a. To ka san tafiya ko ba ka cika baki. Ba ka cika baki.
Abubakar Adam.
Ana tafiya, dambe ya taho.
Na'am.
Wanda tun da tasowa kai kaza ana dambe.
Na'am.
Wanda kuma za mu iya cewa damben da ne yanzu ya bambanta.
Gaskiya ne.
Daga yan damben, daga masu kallon damben, saboda ila zamani ya shigo.
Gaskiya ne.
Da kuma yadda ake ma yaɗa damben da duk babu, idan ila akwai damben da kawai da ka ji an yi labarin shi.
Wallahi gaskiya ne.
A lokacin da ka fara kallon dambe, kafin ma zuwan kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunta irin wannan, Bigi, menene kake ganin cewa wani gagarumin ci gaba dambe ya samu wanda kake ganin cewa eh lalle dambe ya samu wani ci gaban, kila ana amfani da wannan ci gaban, kuma kila ma mutane ci gaba ne amma ba su amfani da shi, menene shi?
A gaskiya dambe ya samu ci gaba a inda a da in an dambe za ka ga babu wanda zai ga, in dai ba a ce kana cikin gidan damben ba, ba za ka samu chance inda za ka ga dambe ba. Yanzu abun ya zamanto ko da a garin ku ake yin dambe, baka je gidan dambe ba, za ka ga duk abin da ya faru. Sannan kuma irin kyautata ma 'yan dambe da ake yi ta hanyar 'yan jarida da menene, duk kaga ci gaba ne. A da duk babu wannan abu.
Babu wannan.
Eh, gaskiya ne.
A damben kudu da Gurmaɗa da kuma Jamus.
Na'am.
Wato ƙungiyoyi ne guda biyu, a guda uku.
Na'am.
Bari mu kalli kai adalci, ba ɓangaren shi zaka ɗauka ba nan.
Na'am.
Shi sa jefa tambaya haka.
Na'am.
A fahimtar ka, wani ɗan dambe ne suka fi yawa, yawan al'umma?
Yawan al'umma.
Yawan mayaƙan dambe. In ce mayaka, duk wani mai buga dambe da ciki ko ana buge shi ko mayaƙi, tun da dai ba ni ban taɓa ganin ɗan dambe maƙoraci ba.
Matsoraci.
In dai zaka da hannu kai maƙoraci ba ne.
Eh, wannan gaskiya.
Saboda mai tsoro ba zai da hannu ne a kawo mai wannan To su waye, wani ɓangare, saboda na so in taɓa wasu abubuwan, su waye kake ganin sun fi yawa wato a nan ba?
A gaskiya. A nan ba gaskiya arewatawa suna da yawa.
Sun fi yawa a cikin Me bi musu ba?
Gaskiya haka ne. Eh, Gurmaɗa.
Kenan za a ce kudu suke da Yawa.
Less. Eh, gaskiya.
Abin da ke so ana samun baki na shiga dambe.
Na'am.
Kuma bakin da ke shiga dambe sukan fada wa ƙungiya kaza, ko su ɗauki wannan ko su ɗauki wannan.
Na'am.
Wanda hakan na nufin cewa, ka gane ko, ya kamata wani ya je kudu, wani ya je Gurmaɗa, wani ya je Jamus.
Gaskiya ne.
Kana ganin cewa me ya kawo ƙarancin yan wasa, zan iya cewa a kudu, wanda kuma kila a su mutane ne yankin da suka fito ne, kila ba yankin da aka cika yin dambe ba ne ba?
Yau.
A'a, ba fa tambaya nake, kanka ka ce ni ce.
Eh, na gane a baka. Ai ka san kai ma ka iya sa mutum magana, sai yasa nake son ni in jefa ka ai.
To bismillah.
To, abin da yasa kaga kudu, nace maka kudu su ne ke da less, ina ganin ka san zan ce kamar Gurmaɗa su ne tushen dambe. Me shi ne tushen dambe? Kamar su ne asalin dambe, saboda a yankin Gurmaɗa wallahi yaro ko yau aka haife shi ya san kara.
A'a, miji na tambaya.
Na'am.
Su ne tushen dambe ko su suka burka dambe? Akwai da bisa ne wannan tambaya. Har yanzu akwai kaurari da cece kusan da ke ta yawon cewa dambe daga mahauta taso.
Na'am.
Wasu kuma su ce daga yayin da ake ganin gurma da yanki ne masunta ne.
ba Gaskiya ne.
To idan aka ce haka, har yanzu wannan zan iya cewa ƙalubale wanda yake har yanzu duniya bata gama tantancewa su ne tushen dambe ko su suka burka dambe. Kila a ce wani abu ne da makamancin wannan zaka iya kawowa, amma menene zan iya cewa takamaimai duk wanda za a iya cewa yake tabbatar da cewa eh, gurin da su ne tushen dambe?
To, saboda ka san su Gurmaɗa, wato jarumansu sun fi yawa a harkar dambe. Me ya jarumansu? Ina nufin tun tale-tale kenan, tsaffin 'yan dambe da mutane da waɗanda dai suka yi dambe waɗanda aka sani. Su kuma Jamus Su kansu suna da nasu, su nasu mutane suna su ma su riƙa damben, amma gaskiya ba su kai Gurmaɗa ba. Ka gane magana?
Suna da yawan sun sa su cikin dambe, amma kila ba su mai riƙon da Kenan ila gurma ta ɗauke shi a matsayin, ta fi ɗauke shi a matsayin sana'a fiye da
Da Gurmaɗa suka yi mishi ba. A fiye da jamu, yawwa, gaskiya ni dai nawa fahimta.
Ƙarancin damben kudu da kai magana, kila yawancin ƙarancin cikansu adadin
yawan, saboda ka san
wani yankin kula suka fitowa?
Kaga Kano, Jigawa, Jos, Kaduna.
Kaduna. Wani yankin Funtuwa.
Yau wani yankin ku na Funtuwa kamar su Shagon Mada, kaga ai to gaskiya saboda su suna da, kasan ba su riƙe abun da muhimmanci ba gaskiya.
Kila yankin da suka fito ba yankin da ake
Da ake yawwa, da aka ɗauki
yawwa aka suke yi kuma da bayan kila ce Gurmaɗa da har iyaye da kakanni kuma wanne yayi.
Su yawwa sun tashi sun ga ana yi.
A wannan shekarar da Allah ka kasa sun zuciya su aka fi duka. Tsawon shekara, tsawon wata 11 da muke ciki yanzu. A farkon shekarar 2024, shekarar 2024. Ka cire rigar Gurmaɗa ka aje a gefe. Ka tsaya ɗan tsakiya yanzu kamar irina. Bigi so aka fi duka.
An fi bugun arewa.
A'a. Ok, to ban dalili, kila dalili zai samu gasu.
To yanzu kamar yanzu da abubuwa suka zo, kaga a yawanci an fi yin dambe sati-sati. Tunda yanzu inda ake garuruwan da ake dambe yanzu ba su da yawa. Misali yanzu in ka ɗebe Kano, Katsina, Sokoto, Nasarawa, Abuja nan,
Katsina, Nasarawa, Abuja nan. Akwai Lagos.
Akwai Lagos yau, akwai Jos.
Jos yawa, sai kuma Jigawa, akwai sai yankuna da ake
Yankuna da ake yi. To A lissafi na a gaskiya an fa bugun arewa ta.
a lissafin ka arewa ta aka fi Kakka manta.
Saboda kaga kai shaida ne, kun tafi kun kai ma Katsina ziyara, kuma kaga baƙin aikin da muka yi.
Wanda Mai Takwasara ya ture.
A'a, babu maganar turewa. Ya dai buge. Ya dai buge.
Ya dai ture sakwara?
Ai karan shi sakwara ai baki ya cika. Ya ce ta a hanya zai tare shi.
Eh, to ai wannan da ni aka so a yi wannan taron, amma sai Mai Takwasara ko tsoro suka ji ba su ga
A'a, sakwara da ya ji tsoro. Ai neman shi kai ka rasa.
A ba su Takwasa suka ce suka ga sun sace abinci a restaurant same sun ce a ba haka muka da kai, ka tsaya wani kunta ka tsuna, in ka iya shigowa ka shigo, in muka sai ya saci kafa. Ko kuma wannan ba mu je.
A Abubakar Adam, sakwara ka ne ma ka rasa. Ai ka so ku je, amma shi ya gudu.
Yanzu a rasa daga cikin 'yan damben da in zan iya cewa ya tsaya muku a wuya.
Gaskiya ne.
Saboda dukan Mai Takwasara.
Wasu ya tsaya ma, ni bai tsaya ma a wuya ba.
Me ka mashi wanda kake ganin ya
A ba yaro na ai ya mai da shi hanya.
Wa?
Bahagon Mai Takwasara. Dan da 100 kisa 100.
Kawai shi ne kake ganin ya goge ma abin da To amma ba ganin cewa fitilar ku ko kila wani mayaran tun da ya taso shi da an ce ana kiran Gurmaɗa saboda zamanin da ya taso sunan Mai Takwasara zai iya fara kawowa a wannan zamanin da ake ciki a nashi lissafin.
Haba.
To ba ganin dukan Mai Takwasara kawai zai iya zama cewa ya isa a ce Alasan ya zama gagarbado a cikin ko in ce ya isa jama'a su daga muku yatsa.
To Abubakar Adam Funtuwa, wanda ko da ka bugi Mai Takwasara, yaron Mai Takwasara fa in dan da haɗuwa 100 kuka yi dan sai ya buge ka. Kasa Allah yana ɗora ɗan kasa, akwai wani wanda shi zaka ga Allah yana ɗora shi a kanka, kana babban ɗan dambe kana tashi ka ga ɗan yaro ya taso wanda shi yana baka matsala. Duk kuka yi dambe da shi zai baka matsala, amma sai ka ga kuma yaron ka kuma ya zo yana ba shi matsala, shi kuma bai jin daɗin dambe da shi.
Bari mu dawo mu aje dambe, mu dawo ƙungiyoyin dambe.
Na'am.
Wanda zan iya cewa daga irin abubuwan da ke faruwa za a iya cewa akwai alama na ƙila wani halayya da suke ko wasu abubuwa da suke yana tasiri a ci gaban dambe wajen ƙila dakushe da a ce ƙila tafiyar su ko kuma wani tsari da suke ya fi haka. Ya fi yadda suke yanzu. Da za a ce ƙila dambe ya fi wannan, ko kuma a'a kana ganin cewa iya ƙoƙarin su kawai za su iya wada yake na harkar dambe.
A gaskiya ka san duk ɗan adam da irin nashi tunani da Allah ya bashi, amma a gaskiya fi sabilillahi ƙungiyoyin dambe suna ƙoƙari. Abinda kawai ke kawo musu lapses kawai rashin haɗin kai da son juna. Inda za su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wallahi damben nan da ya wuce haka. To amma yanzu za ka ga yau wannan ƙungiyar da wannan suna gaba, Wannan ƙungiya da wannan ta haɗa kai domin ta kashe wannan ƙungiya. Abubuwa dai ga sunan da dama. Shi yasa mun yi ta kira gare su su yi kwaikwayo da mu. Yau muna Abuja mun zo taro na Gurmaɗa wanda muke yi duk shekara. Amma su Alhaji Tanko, su Alhaji Aminu Mai Anguwa sun zo sun su kansu kuda, amma in ka ga yadda suke tarerayen mu, abin gwanin sha'awa.
Da suke kudawa ne.
Alhaji Baba na yan kuzo yana nan garin, Sarki Ɗan Isa yana nan garin, duk suna nan tare da mu. Mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Haka ya kamata ƙungiyoyin dambe su zama.
Bigi, kana ƙoƙari ne kamar zaka iya cewa a naku matakin na shugabanni ko na supporters, kamar kuna ƙoƙari ka wanke kanku cewa matsalar ba daga wajen ku take ba, matsalar ta fi tasowa daga, to kenan a iya cewa ƴan damben suke haɗa suke gwada kawunan su, ko kuma a'a, wani son zuciya ne kake gani daga cikin zukatan su?
Na'am. Gaskiya ne. Wallahi son zuciya ne kawai na ƙungiya.
Ba laifin ƴan dambe?
Babu, akwai laifin su suma, amma ƙungiyoyin sun fi laifi.
To me laifin ƴan dambe, me laifin ƙungiyoyi?
Yan dambe cin amana ne laifinsu.
Na kamar yaya? Baje ta.
Misali yanzu ka ɗauko ɗan dambe, ka ce mishi wani na ɗauko ka za ka mun sati 3, zan baka 150,000. Ka zo ka ɗauki 75,000 ka bashi.
In ya
Ya misali kafin ya zo ya iso ya zauna, dole sai kwejin za ka bashi sauran kuɗin shi. To wallahi akwai ɗan damben da in yau ka bashi kuɗi, wallahi gobe ba zai kwana garin nan ba.
Kuma gidan wani za a gan shi.
Za a gan shi ya je dambe.
Wato
To kaga in akwai haɗin kai, kamata ya ce suna da dokar da yau in ka ba ɗan dambe kuɗi, idan ya gudu da kuɗin ka ya je wani gida, to mai gidan damben nan ya kamata suna communicating, to na ba wani kuɗi fa gudu, kakka bari ya dambe gidanka.
wannan gidan na ko
Kaga ai za a samu ɗan yawwa, kaga za a rage wannan cin amana.
synergy ɗin da kuma
To su kuma ƙungiyoyin wasu ma sun fi son ma haka. Wani ma za ga ɗan damben ya yi mai wata ƙungiya laifi, kaga sun ɗauko shi su ce mishi ya zo gidansu ya wasa.
ba shi mafaka.
A ga ai ba yi biyu ba, babu haɗin kai gaskiya tsakaninsu, duk suna da matsala.
Bari in ɗauko 'yan kallo. Ana ce kuwa an taɓa a wani lokaci.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ka a ce
Abubakar Adam, eh gaskiya ne.
ai ka san komai ƙungiya ba ta yi sai ɗan dambe.
Na'am.
Ɗan dambe yi sai da ƙungiya. Ɗan kallo bai yi sai da ɗan dambe.
Gaskiya gaskiya ne.
Duk wani abin da ake kuma da muke zama nan ba ma zama dan su. Dan in magana dambe sai in akwai ɗan dambe zan iya magana dambe.
Wannan gaskiya ne.
Ɗan kallo suna ba da gudunmawa wajen raba kawunan ƙungiyoyin dambe, saboda ni abin da ke so shi ne cewa wane ya ce kaza ɗin nan cici kucin da kuma shine matsala ni a nawa fahimta daga cikin abin da in ka ce min ko da ka tsin ibaran harkar dambe, to ilbi bai wuce nasaba biyar sa nasaba da irin wannan cici kuce, wane zagi wannan ko wane bai san wannan nan.
Eh, da irin wannan. Wannan gaskiya ne.
To kana ganin cewa dan muna neman ya za a yi ne mu gano kowa da matsalar shi bai iya gyarawa ya gyara.
Wannan gaskiya ne.
Yan kallo a nasu ɓangaren ko su yan ba ruwansu ne kake gani a cikin harkar rabuwa?
A'a, a gaskiya kowa ko ɗan kallon suna da nasu.
Eh.
Abin da ya sa in ce ko ɗan kallon suna da nasu, yau in kana ka samu matsala da wata ƙungiya, za a iya haɗa da kai a yi ƙoƙarin cin mata zarafi. Na menene?
A haɗa a karya ta da kai saboda iya wani ɗan mana jin magana ka.
Yawwa, a karya ta da kai. Yawwa, to shi yasa a kullum muna ƙara nuna ma ƙungiyoyin dambe muhimmanci ɗan kallo. Ɗan kallo suna da priority sosai a harkar dambe. Yanzu dai ɗan dambe ba zai zo gidan damben ka ba ya yi dambe ka yi mai liƙi ko ka ba shi kuɗi, iyaka ka kuɗin abinci ko kuɗin jinga ko da kuɗin ɗaki.
Ko kuɗin jinga.
Amma ɗan kallo baka san ina ya je ya samu kuɗi ba, sai ya zo ya zuwa ma ɗan dambe 100,000, 200,000, har 500,000. Ka gane? To in babu supporter, wallahi babu dambe. Tun da dai ai ɗan dambe ba zai tuɗe su yi ta bugun juna ba daga su sai ƙungiya ba, dole sai da ɗan kallo.
Da fatan kowa zai gyara a wannan karan. To bari in ji Bigi da wani zai kulle mana cewa wa suke nema, suke ganin cewa kafin shekara ta ƙare suke so su kawo shi su cike burin su a yanda ya yi ikirarin cewa fa su ba su da haushin Alasan. To ga Ramadan ya dawo dambe, na so in ma maganan ka gamsu da hukunci da aka ɗauka akan Bahagon Mai Takwasara na laifin da ya ka gamsu a gurguje?
A na ai a na gamsu.
Ka gamsu kawai saboda abu ne ba so ka san ni laifi ba so ana dawo da shi yau.
A ya gamsu saboda kaga ai shi ɗan dambe na kowa ne, kuma duk wanda ya ba daidai ba ya kamata a mishi hukunci.
To mu je wancan magana. Ya gamsu da hukuncin da aka ɗauka akan Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Maganar wa kuke ganin cewa abubuwan kafin shekarar ta cika kar su aka ce gurin sun kawo muku shi? Saboda kila ko a san kuɗin na ga muku ji da daɗi ba.
Ai a
Shagon Audun Tunga na ga Alasan ya addabe shi. A Mamman.
to Autan Mamman, haba.
Ina ga Dani ba wannan wa kuke so ne? Ina dan baka ila sata wai ila intanet go su ne. To ba su wa kake
Gobe ni waye? Wallahi ba babu shi, ban ma san shi ba ne.
Kuma
Wallahi kowa mun buge, ba kowa, ba kowa. Baka ga yanzu ai da an ce Garkuwa ya mutu, Garkuwa ya mutu. To yanzu Garkuwa Kano ba ga ɓannar da yawa, duk yaron da ya taso wanda ya hau zaro ya bugi Garkuwa, babu wanda bai rama ba.
Ko yanzu ake dan maka ganin shi kenan.
Ba ai Garkuwa ƙarshe ne.
Manu da ya dawo na ga Ramadan yayi ciki da shi, ya nuna mai baya yi, kuma da kuna cewa kuma Ramadan shi ma kun ta cika baki cewa Ramadan ai shi ma ba hannu yanzu shi kenan waye, kawai sai muka ga Manu a ƙasa kuma muguwar faɗuwa. Ba ka ganin wannan na nan muku a gurin ma ɗauka mu jikin ku?
A'a, ka san shi dambe ba zai yiwu a ce kullum kai za ka yi ta nasara ba. In ka lura a damben Manu, Manu yaro ne, bai daɗe da fara harkar dambe ba.
Kana ba Ramadan ya fi shi goge a dambe?
Ba wai goge, eh, amma duk da shi Manu ya yi gado. Ka gane? To amma Ramadan ya fi shi daɗewa a cikin dambe. Ai shi Manu bai daɗe da fitowa dambe ba. Don ina ganin a wani gari ne a Sokoto nan hanyar Birnin Kebbi, a nan ne na fara ganin Manu a harkar dambe. Ban daɗe da fara ganin.
Ba ka ɗauka wannan kisan da aka yi wani a matsayin jarumta kenan?
Kai, gaskiya zuwan abu zuwan wallahi zuwan ta ne.
Duk wanda yake wani ba ganin ba jarumi ba ne.
A kai jarumi ne. Ai Manu jarumi ne, duk wanda zai buge shi ko jarumi ne. Gaskiya ne.
Kenan akwai ƙalubale a gaban gurin waɗanda?
Babu ƙalubale, Ramadan ya zama hanya ai. Wallahi ya zama hanya.
Wani kiya za ka yi ga masoya mu kulle wannan tattauna, saboda kanka je ka ɓallo ruwa ka sa ita dukan yaran ku?
Abubakar Adam, gaskiya ne. To abin da zai yi kira, ina ƙara jan hankalin ƙungiyoyin dambe, ina ƙara kira gare su dan Allah dan Annabi su zo su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda mu supporters yanzu kowa ya gani ya sani mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dan Allah dan Annabi a rage hasa wuta Idan hasada da hasada, a rage hasa wuta da hasada, a bari.
Da hasada.
Idan aka ce za a ci gaba da haka, wallahi abun nan ba zai je ko ina ba. Yanzu abun nan ya ɗauko ci gaba, ya kamata a ƙarƙa a ƙara shi gaba.
To muna godiya kuma da fatan cewa kiran da Bige za a ji shi, domin kuwa inda za ka duba tarihi da ba kai ke yi ba wani ke yi. Baya nan ko yana zaune ya ga ana yi yanzu ba zai iya yi ba, ko kuma mutuwa ta ɗauke shi.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
Kuma mutane ta ikirarin musulunci a baki, amma za ka samu cewa kusan aikace aikacen da ake yi musuluncin na fita daga cikin gurin saboda ba su yi juna da ya faɗa.
Wallahi Wallahi.
Da fatan za a kiyaye, kuma za mu ci gaba da kawo muku hira maka wato daban-daban da kowa da kowa da ya shafi harkar dambe. Kar ku manta ku subscribing a AA Funtua TV.
AA Funtua TV, yawa TV da ni yawa ina son dama magana akan AA Funtuwa.
TV.
AA Funtuwa TV, muna ganin ƙoƙarin da kuke yi a na ganin na yada wannan al'ada tamu. Muna muku fata alheri da adda Allah Ubangiji ya riƙa ya ɗaukaka wannan gidan TV.
To tunda ina nan yanzu, ila akwai wani abu da ba kana ganin cewa akwai kuskure shi ma, to an mama da kuskure, ila a ce AA TV ila akwai abin da ban sa ila.
A gaskiya Abubakar Adam, ni dai gaskiya fi sabilillahi ni dai ban taɓa sanin wani abu wanda ba daidai ba a dangane da Ai kana ƙoƙari wallahi, ai haka ake son ɗan jarida, yana ana son ɗan jarida da barkwanci da kuma nuna kowa nashi ne.
Ko tambaya ta cin mutum ban taɓa tambaya ba.
To shi yasa ni kaina ina son yadda kake tafiyantar da abubuwan ka. Gaskiya ka kawo kuma ka kawo ci gaba sosai wallahi a harkar media haka, a harkar dambe.
Muna godiya masu kallon mu, kuma za ku aji mana wani ko ra'ayin ku a comment section, me za a gyara, me za a ƙara, wa kuke so a kawo muku, wa kuke so a yanzu ya cika baki. Ni kuma a sun wanda shi ne ɗauka an kawo muku kai ƙwarai ke wancan kawo da su ba.
A magana da
A bigi da kuma abokan aiki, bisalam.